A sunna. Yanzu ga wata kadiya da take faruwa, mutum ya shahara da biɗa, ya kuma shahara da zagin ahli sunna da ci musu mutunci. Kawai sai kaga ahli sunna yana hoto da shi, yana rungumarsa, yana taba da shi. Tsakani da Allah, ni ma bana tare da wannan ra'ayi. Malam, biɗa biɗa ce, dan iska dan iska ne, mutumin kware mutumin kware ne, ahli sunna ahli sunna ne. Yawma tab Allah ma ranar gobe kiyama sai ya ware, yace yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, yace ranar da wasu fuska za su zama farare, wasu za su zama baƙaƙe. Abdullahi dan Abbas da ya zo fassarar wannan ayar ya ce fuskokin da za su zama farare su ne fuskokin ahalus sunna, fuskokin da za su zama baƙaƙe su ne fuskokin 'yan biɗa. To yaya wanda ranar gobe kiyama da kama yake da gawayi za ka dinga rungumarsa a duniya? Me ya alaƙar ku? Hanyar jirgi daban da mota daban. Soyayya ta da kai tana kulluwa ne in kai ahlus sunna ne. Ma dama kana kan biɗa, kana zagin malaman sunna, kana tallata biɗa, har ka iya buɗe baki ka ce salatul fati ta fi salatin da ya fito daga bakin annabi, na rantse da Allah sai dai in ma murmushin zaki, amma a zuciyata na tsane ka. Haka ne ko ba haka bane ba? In na ganka dai na ma murmushin da zaki daga nesa dai haka, amma dai in na kama ka gatsa ka zan yi, saboda me? Mujrimi ne kai, fasiki ne kai, ba akan addini kake ba. Ina ba ta an gane. Soyayyar da za ta haɗa mu da ɗan biɗa shine ya dawo sunna. Amma har abada kar ka ɗauka wai zan soka kana tallan iya shege da rashin mutunci, ni kuma in soka ko ne hoto da kai ana yaɗawa a duniya, akar makalla a fakalla. Wallahi ƙarya kake, kai ba akar makalla bane ba. Ni ma san da kake gaida ni na san ƙarya kake, ba ƙauna ta kake yi ba. Daga nesa da in ya ɗaga hannu, salamu alaikum, shi ma an aƙidarsa ba taimuni ba, za ɗaga mai hannu. Amma idan ɗan biɗa ne da baya tallan biɗar, baya zagin malaman sunna, shi dai ƙilla wajadna aba'ana, to in mun haɗu ma ɗan gaisa, ko ba haka bane ba? Shi ma da zai ƙyale ne a da lafiya. Ina ba ta bai wannan. Akwai wallahi masu hankali daga cikinsu wanda za su bugo waya su gaishe mu, wani lokaci ma su soki abubuwan da su ɗin mutanensu suke yi. Akwai su da yawa wallahi, da yawa suna nan wallahi, suna bugo mana waya su gaishe mu, su yi magana da mu, kuma muna mutunta su, muna daraja su, kuma muna amfani da wannan opportunity ɗin mu ce ina ma za ka fahimci sunnar annabi. Wallahi wani ɗan biɗa bai taɓa bugo mun waya muka yi waya ban masa tallan sunnar manzon Allah ba. Ina ɗan rarrashin zuciyarsa ko zai faɗo. In na san ba zai faɗo ba, me ya alaƙa ta da shi? Amma tsakani da Allah ba daidai bane ba wannan, baya cikin karantarwar salaf. Wannan ku je ku duba aqidatu ahli sunna, baya cikin karantarwar salaf. Asali ma hoton ba da akwai magana a kansa ba, ballantana kawai ka zo ka dinga runguma dan biɗa kana hoto da shi. Kuma wani lokacin in waɗanda ake wannan hoton da su, kar ka ji irin maganganun da suke faɗa a bayan fage. Kani da Allah, ni ma bana tare da wannan aƙidar, bana tare da ita ko kaɗan. Wallahi ba zan yi hoto da ɗan biɗa ba, tsakani da Allah. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا محمد قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا جرير بن حازم عن سلم العلوي قال سمعت أنسا يقول تو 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 كنت خادما للنبي صلى الله عليه وسلم. Wato wata kadiya ce da na so ne magana, amma za mu ɗan jira lokaci kaɗan kafin mu magana ta. Akwai malaman da za mu fara tuntuɓa kafin mu magana a kai. Kadiyar Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, Profesa ma tukunna. Dr. Sani, Dr. Sani fa, Profesa Malam Sani Umar Rijiyar Lemo. Ka san subhanallah, muna tare da Dr. Mansur. Dr. wa? Kai ba dakta ba, Profesa Mansur. Ko ba haka bane? A Saudiya, a cikin ɗakinsa, a dab da harami, ya ce wallahi tallahi bai san mutum irin Dr. Sani ba. Profesa kamar Dr. Mansur yake gaya mun wannan, daga ni sai shi sai Allah. Ya ce wallahi Dr. Sani ya wuce yanda mutane suke tsammani. Yanzu shi Profesa Dr. Mansur yaya nauyinsa yake a ilimi? Na wasa ne? Ba na wasa ba ne ba.
Amma da kansa yana jinjina wa Dr. Sani. To shine yau 'yan bid'an wannan zamanin suke so su kawo masa wasa. A kai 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 kai, bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Ni na rasa yanda hankalin mutane ya lalace. A constitution na Najeriya, in dai abin nan rubutawa wani yayi, ka zo ka karanta, baka da laifi, baka da laifi. Ba shi sa muke karanta Jawahirin Ma'ani mu ce ga ƙaryar da aka yi ba, ko mu karanta Jawahirin Rasail mu ce ga ƙaryar da aka yi, Yaqutatul Farida ga ƙaryar da aka yi. To menene ma dalili akan wannan? Kai ka san cewa wannan hassada ce da wata ƙiyayya kawai ta musamman. Saboda me? Ai Dr. Sani ma baya cikin wanda yake shiga hayaniya. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya wuce ma ka ƙirga shi a mai shiga hayaniya. Duk abin da zai maka karatu zai maka, duk abin da zai ma karatu zai ma. Shi yake faɗan jan hankalin mu, yake ɗan taka mana birki wasu abubuwan. Wallahi shi yake ɗan taka mana birki. Ku sa danja, ku mai da hankali wajen karatu da karantarwa, ku bar wannan, ku zo ku taimake mu wajen yada aƙidar. To amma ba zan yi magana ba, maganar tana gaba insha Allah. Yanzu ba zan ce komai ba wallahi, amma dai su sani, wallahi azim, wallahi azim, wannan gurin ba gurin wasa ba ne. Na ji wani na cewa wai ku fito mutane su zo kotu da yawa da yawa, wai gayyata yake. Ku taɓa Dr. Sanin ku gani, mu ba sai an gayyace mu ba, ba ma buƙatar gayyata ko sanarwa. Na rantse da Allah, ba akwai magana ba zan iya faɗa ba jama'a, ba zan iya faɗa ba, amma akwai magana wallahi. Wallahi ba gurin wasa ba ne. Ku shiga hankalinku. In ku 'ya'yan halan ne, ku je ku sa karatu irin yadda yake karatu, ku karatu mana. Yanzu karatu ya gagara sai dai ƙara. Kai, abin kunya ya yi muni wallahi. Ya gagara ku karantar. Ka san har yau ɗan ɗariƙa yana baƙin ciki da Gadon Ƙaya. Ko sunan Gadon Ƙaya ka faɗa, ko da akwai babarsa 'yar ɗariƙa ce a nan, yana jin haushi saboda ya san gurin depot ne na ahalus sunna. Gadon Ƙaya aka zo aka ƙirƙiri masallaci don a mata kishiya, amma Gadon Ƙaya tana nan ame. Aka kashe malamin da yake tafsiri a gurin, ana tunanin tafsirin yayi me, ya rushe. Sai Allah ya tada Dr. Sani akan kujerar, aka riƙe kujerar ƙarab ƙadagam. Aka ji sababbin bayanai daga jahili har mai ilimi ma, idan ya ji karatun Dr. Sani cewa yake wannan fa karatun ba na amawa ake ba, aya ɗaya sai a yi mata sati 3. An yadda ilimin ya shallake na mutanen gari. To ita ce ba sadar. Allah ya ƙara dakta lafiya, Allah ya ƙara wa dakta imani, Allah ya ƙara wa profesa lafiya da imani da ƙarfi akan wannan da'awar. Dakta Sani, wallahi muna son ka, kuma wallahi ba abin da zai taɓa ka, wallahi babu. A kai, subhanallah. Kuntu adkhulu bi ghairi istidhan. Mu ci gaba ko? Yace kuntu khadiman lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ni mai yi wa annabi hidima ne. Qala, sai ya ce kuntu adkhulu bi ghairi istidhan. Ana zace na kasance ina shiga gidan annabi ba tare da na nemi izini ba, ba tare da me ba, na nemi izini ba. Faji'tu yawman, wata rana sai na zo gidan annabi. Faƙala, sai annabi ya ce kama anta ya bunai, tsaya inda kake, shine kama anta ya bunai, ya kai ɗan ɗana. Kaga yanzu ana annabi sai ya ce wa Anas me? Eh, ya bunai. To ina son amma ku tura wani abu. Anas bin Malik, babansa Malik ba musulmi ba ne. Kaga annabi ya ce kama anta yabna akhi ba, sai ya ce kama anta ya bunai. Ina ba ta mai ji wannan. Fa innahu qad hadasa ba'daka amrun. Sai annabi ya ce wa Anas, akwai wani al'amari ya faru a bayanka, bayan fitarka ɗazu ko bayan fitarka jiya. Ma'ana ayar Qur'ani ta sauka ta hana cewa a shigo cikin iyali ba tare da an nemi izini ba. La tadkhulanna illa bi idhin. Daga yau ba za ku sake shigowa guri na ba sai da me? Sai da izini. Wannan hadisin sahihul layni ghairihi.
Sahihun ne na gaida shi. Hatta Albani ya sa shi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, ya tabbatar da ingancin wannan hadisin. Ina ba ta an binci wannan. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sharhin hadisin kenan, la tadkhulanna illa bi idhnin. Sadara amr al-istidhan ma annabi sallallahu alaihi wasallam ba'da nuzul al-ayat al-hijab. Wannan ya faru ne bayan saukar ayar da ta magana akan ba za a dinga shigowa gidan annabi ba sai da izini. Wa hiya qawluhu ta'ala, shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum ila mai ta'amin ghayra nadhirina ina. Allah ya ce la tadkhulu buyutan nabiyyi, kar ku shiga gidajen matayen annabi, illa an yu'zana lakum ila ta'amin, sai in yi muku izini ku zo cin abinci, ghaira nadhirina ina, kar kuma ku dinga zuwa kuna jiran ma abincin ya dahu. Ina ba ta binci wannan. Ku shigo gidan ku zauna har sai ya dahu, ku jira har sai kuna waje har sai abincin ya nuna. Ina ba ta binci wannan da kyau. Walakin idza du'itum, amma idan aka kirawo ku, fadkhulu, sai ku shigo. Fa idza ta'imtum, idan kuka ci, fa idza ta'imtum, in kuka ci abincin, fantashiru, sai ku tashi kowa ya tafiyarsa. Wala musta'nisina li hadith, kar ku zauna hirar dare, hirar bayan magariba da isha a gidan annabi, ku daina yi, ku tashi ku tafi, ku ƙyale annabi ya huta. Inna zalikum kana yu'dhi nabiyya, hakan da kuke yi yana jin tsoron me? Yana cutar da wa? Yana cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Fayastahi minkum, kuma shi gashi yana jin kunyar ku, ba zai iya ce muku ku tashi ku fita ba, amma hakan yana cutar da shi, yana so ya zauna da iyalinsa, yana so ya hira da matayensa. Daga ku ƙyale shi, shi ma ya zauna ya huta, ya yi muraja'ar abubuwan da suke gabansa. Ina ba ta bayyance wannan. Amma saboda kunya irin ta manzan Allah, gashi cutuwa yake, amma ba zai iya wa sahabbai bayani ba. Amma Allah zai iya bayanin ko ba zai iya ba? Gashi ma yana yi. Sai Allah dan ya nuna maka matsayin annabi a gurinsa sai ya ce wallahu la yastahi min alhaq, ni ko Ubangiji ba na jin kunyar in muku bayanin gaskiya. In shi ya ji kunya ya muku bayanin gaskiya, ni ina muku bayani na gaskiya shine ku tashi ku tafi. To a nan kowa abin da ya abin yabo ne. Shi Allah a mazauninsa na Ubangiji kuma mahalicin annabi Muhammad, hakan da ya ba annabi kariya shine daidai. Shi kuma annabi a mazauninsa na ɗan adam ya ji kunya almajiransa shi ma shine daidai. Ina ba ta bayyance wannan. An gane wannan? Shi yasa wasu abubuwan da yawa ake so almajiranka da suka fi kusanci da kai ka dinga buɗe musu yaya ɗabi'arka take, don su ne za su dinga baka kariya a wasu abubuwan a wajen wasu almajiran naka da saba ba. Wani ba baya son kaza, kawai yana maka kara ne. Wani ba kaza da kake gani yana cutar da shi, amma mu da muke kusa da shi faɗa yake mana, baya so mu yi masa kaza, amma ku za ku ga ya ƙyale ku, kawai yana jin nauyi ne. Yana da kyau a samar da wannan. Ina ba ta fahimci wannan. Wallahi ba abun da yake takura mu, wani ya zo ya tsaida ni awa 1 awa 2 bayan na gama karatu, wallahi ni ina takura tsakani da Allah, ina takura wallahi. Wani sai ya tambaya in ya gama ya ce ai kakarsa ta daɗe da rasuwa, ya tuno wata matsala. Dan Allah aka rama kalla kakarka ka bata ta huta, ni ma ka bar nan huta. Ina ba ta fahimci wannan. Wani sai ya ce ai ya ma ƙara tuno wani abu. Wani ba ai ya taɓa sai ya ce a malam ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Ba zai yi ba ai ayyukan da yawa, ko ba haka ba ne ba? To amma mutum zaka ji kana jin nauyi, ba za ka iya masa magana ba. Ni ba na damuwa dan ka zo mun gaisa, yar magana ka minti 1 minti 2 mun yi mun gama, wannan baya damuna. Amma ka zo ka ce min minti 5 minti 10, ka san inda zan je tsakani da Allah? Ka san me zan yi? Ƙila yunwa nake ji, ƙila ina son je in wanka, ƙila ina son je zance ma, ko ba haka ba ne ba? To ka gani ka zo ka hana ni school, to ba haka ba ne ba? A'a, Allah alal akalla kila wani farfesu aka yi min, ina jira in je in dan sha jabge in hira da yara, ka hana ni. Da Allah akwai adalci a ciki? Kai na zo na baka karatu, baka san yadda na zo na sha wahala aka tattara karatun. Ai akalla sai ka mun abuwa kuma sai mun sake haɗuwa sai mu tattauna, ko kuma ka nemi lokaci sai a baka ka zo mu zauna a gida. Ba wani mutum da zai nemi lokaci na da zan hana shi, ba na hana lokaci, sai dai zan ce maka kai mun afuwa zuwa lokaci kaza. Amma wallahi da wahala, Allah ya baku haƙuri in kun jawo shi, amma wallahi shine iya abin da na sani. Ina ba ta bayyana wannan. Mu ci gaba ko? Wa idza sa'altumuhunna mata'an, idan za ku tambaye annabi wani abu Matan Annabi wani abu, fas'aluhunna min wara'i hijab, to ta bayan katanga za ku tambaye su. Wannan yana nuna maka cewa baka da alaka da matar kowa da zaka shiga gidanta. Ko irin jahiliyar da aka yi da, kawai sai a tattara a gidan matar aure wai an je kallo, ko ba ka ba ne? Kuma har yanzu wasu suna yi, wasu kana Abuja wai abokananka su je gidanka kallo, matarka ta yi musu girki ta kawo. Duk wannan bai kamata ba. Gashi abin da Qur'ani ya ce, wa idza sa'altumuhunna mata'an, idan za ku tambayi matan Annabi wani abu, ya za a yi? Fas'aluhunna min wara'i hijab, sai dai ta bayan gida. Ina buƙatar kaza, sai Allah ce zalikum athaharu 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 liqulubikum wa qulubihinna. Allah ya ce zalikum athaharu liqulubikum, hakan shine yafi tsarki zuwa ga zukatanku, wa qulubihinna, da zukatan matan Annabi. Wa ma kana lakum an tu'dhu Rasulallahi, bai dace da ku ku cutar da Annabi ba, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, kuma har abada ba za ku auri matayensa ba. Eh, mun daɗe muna jin wannan maganar, yaya take ne? Akwai abubuwa da yawa na karatu mun daɗe muna jin su, amma ba mu san menene yasa aka yi su ba. Ko ba ka ba ne ba? Ba za mu ba wanda ya isa ya auri matar Annabi a bayansa, babu wannan zance. Me dalili amma? Eh, me dalili? Iyayenmu ne. Bayan na ai akwai wata mas'alar. Mas'ala ta farko, abin da malamai suka ce, su wayannan matayen nasa matansa ne ha a aljanna, matansa ne a ina? A duniya. Sannan matansa ne a ina? Idan kuma wani ya auri matarka bayan babu kai, to da shi za ta rayu a aljanna. Eh mana, shi sa ai wani sahabi, kun san shi, ya ce kin ga ni ina da kishi, in na mutu ma ki ƙara aure, ki zo mu haɗa aljanna mu ci gaba. Da haka da ya mutu bata auri kowa ba, haka ta zauna har ta mutu don ta haɗu da shi a aljanna. Ka gane ko? Yawwa. Wani ko yana nan wallahi kana mutuwa zai aure ta, sai dai kai haƙuri. To wannan ita ce mas'ala ta farko. Mas'ala ta biyu, iyaye ne na me? Na muminai. Malamai sun yi saɓani. Matar da Annabi ya aure ta sai ya sake ta. Ku ji wannan mas'alar da kyau. Matar da Annabi ya aure ta sai ne sai ya sake ta. Za a aure ta ko ba za a aure ta ba? Malamai suka ce in dai ya tara da ita, ma'ana ya yi dukhuli da ita, babu aure tsakaninmu da ita har abada. A ganin ma akwai matsala ta nawa kenan? Ta uku. Sai suka ce to yaya hukuncin yake ga wacce ya saka amma ba tare da ya shiga ɗaki da ita ba? Shine malamai suke da saɓani. Wasu suka ce za a iya auren wa'annan, wasu suka ce a'a ba za a aure su ba su ma. Ina fatan binci wannan. To ni dai ba yanda za a ce Annabi ya saki abu baya so, ni in ce ina so. A ni ma ba na so. Ko ba ka ba ne ba? Yawwa, ni ma ba na so. Mun gane wannan? Ko ba ku gane ba? In ba ku gane ba, ni na gane. To ga wata matsala. Me yasa na faɗi ma Allah ya ƙara mata yadda ba a yi mata kishiya ba? Ka san wasu suna yin wannan tambayar ko? Kasar da Banu Hashim suka yi kulleleliya, aka zo aka samu Sayyidina Ali, aka biyo aka ce sai ya ƙara aure, mushrika ma ake so ya aura lokacin. Annabi ya fito ya ce wallahi ba za a ƙara mata aure ba, ba za a haɗa ta da 'yar mushriki ba, ba za a yi haka ba. Shine ma aka jira na yana cewa Fatimatu bid'atun minni yuribuni ma rabaha wa yu'dhini ma azaha. To me maslahar mas'alar? Mas'alar malamai suka ce shine Idan yanzu aka aure Nana Fadima tana ƙarƙashin Sayyidina Ali, sai aka auro wata. Nana Fadima mutum ce, ita ba annabi ba ce, za su iya yin fada da wannan kishiyar tata. Idan kishiyar ta tindira ta zagi Nana Fadima, zagi ya muni ko bai yi ba? Me ya haddin ita? Ita kishiyar me ya haddin ta yanzu? Ina ba ta bayanci wannan. Don haka Sayyidina Ali bai ƙara aure ba sai bayan wafatin me? Fatima. Kun gane matsalar? To kaga a nan in kana da hankali, ashe 'yar annabi ba matsayin Nana Fatima, 'ya'yan annabi gaba ɗaya sun yi daidai da kai? Sun yi daidai da matsayinka? Har abada ba wanda ya sai zage su. In ba tsinanne ba a cikin mutane, babu wanda zai soki zuriyar gidan annabi. Ina ba ta bayanci wannan. Ka bayanci wannan? A to yanzu idan ka auri ya ta annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai kai haƙuri. Ina ba ta bayanci wannan. Kuma ita kadai ta ishe ka, duk duniya ta ishe ka, babu kamar ta. To kaga wayannan su ne ƴaƴan da suka fi kowane ƴaƴa daraja a cikin al'umma. Allah ya ƙara yadda da Nana Fatima. An gane wannan matsala? To da haka dukkanin abubuwa ka bi su a hankali, wani abin ba za ka iya ganewa ba, dole sai ka zo makaranta an maka bayani. Sannan za ka gane me yasa akai kaza, me yasa akai kaza, me yasa akai kaza. Ka gane ko? Yawwa. Da haka wani yanzu wani jahili sai ya zo, ka san akwai wanda ya rubutu ya zo ke cewa shi ya halatta wa kansa mata da yawa, amma ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Haka ya zargi annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wai annabi yayi mata da yawa amma ya takaita mutane akan me? Hudu. Kaga da za a yi mai bayani jahili sai ya gane cewa wannan mata hudun a haƙƙin matan nan in sun kai 1000 a haƙƙin annabi daidai ne. Ina ba ta fahimci wannan. Amma shi ba haƙƙinsa ba ne. Allah ya samu dace. An gane wannan ko? To wannan shine ƙarshen babin ko akwai hadisi guda ɗaya? To mu karanta hadisi na ƙarshen babin sai mu tashi. قال الإمام البخاري: حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني عبد العزيز بن أبي سلمة عن ابن أبي صعصعة عن أبيه أن أبا سعيد الخدري قال له، وترى أبو سعيد الخدري da ya gan shi sai ya ce, ya bunayya, ya me? Ya bunayya. Sahih darajatul hadith sahihul isnad, amma mawqufi ne zuwa ga Abu Sa'id al-Khudri, ba annabi ne ya faɗi wannan ba, domin shi Abu Sa'id al-Khudri shine ya ga wani yaro ya ce masa ya me? Ya bunayya, ya halatta kenan a faɗa. To abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, abin da muka kuskure Allah ya dawo ya yafe mana, ya samu a cikin bayansa na ƙwarai. Allah ka samu daga cikin bayanka managarta. Wassalamu alaikum wa.